Tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Tafiyar ajali ce.
Allah gafarta malam. Karatunmu na jiya mun yi magana akan jinin haila. To ni ina da tambaya akan jinin haila. Me ake nufi da jinin haila?
Wato jinin haila wani jini ne da yake saukowa mata, wanda wannan jini da yake saukowa mata ba kowace mace yake saukowa ba, sai mata da ta ainihin wato balaga, shekarunta suka kai shekara 16 ko 14 ko 15, to sai wannan jini ya zo mata. Idan wannan jini ya zo mata, abin da yake nunawa ta balaga, ta zama mace cikakkiya. A wannan jinin kuma shi yake wajabtar mata da cewa tunda wannan jini ya zo mata, wajibi ne sai ta yi sallah, wajibi ne sai ta yi azumi. Saboda inda aka buɗe mai ɗan yar shekara 40 littafi, haka ita ma aka buɗe mata littafi, za a rubuta mata zunubi a littafinta, za kuma a rubuta mata abin alheri a cikin littafinta. Sannan kuma wannan jini yana da mudda, muddarsa kwana 15, ƙarancinsa awa 1, ko kuma ya fito masu ɗaya ya koma. Saboda haka wajibi ne mata su fahimci yadda jinin haila yake. Wata yakan yi mata wasanni, wataƙila misali tana yin kwana 3, idan kwana 3 ya zo a hailan nan tata yana ɗaukewa, to ranar da ta zo sai ya zama kwana 6, to za ta tashi daga gidan 3 ta da gidan 6. Idan ya zama kuma jinin nan ya ɗauke yau gobe izo ne, to nan ma yana da mashkila, ya kamata mu yi magana a kansa. Idan jinin ya zo yau ya ɗauke gobe, idan kwana 3 take yi, to yau sai ta ce ɗaya kenan, tunda jiya ya zo yau ya ɗauke. In ya sake dawowa kaga ta yi kwana 1 kenan. In ya sake dawowa in ya ɗauke kwana 2 kenan, ya sake dawowa ya ɗauke kwana 3 kenan. To da haka sai ta lissafa iya kwanakin hailata da take yi, sai ta yi tsarki. Idan ya kai kwana 15, to ba haila ta ba, sunanta mai haila ba. Saboda ta tashi daga gidan haila ta kuma shiga wani gida da ake magana sau da za mu yi bayani insha Allah nan gaba kansa.
Malam, ni ma a karatun mu na jiya an yi magana akan jinin istihada, to ina so dan samu ƙarin bayani a kansa.
Bayanin Kamala Ahmad ya yi daidai da yadda Abdul ya bayani. Daman yanzu nan Abdul ke karanta mana ya jinin haila yake, nake ce masa za mu yi bayani a kai. Jinin istihaba ko dammul istihabati wani jini ne da isaba wa jinin haila. Shi jini ne da yake zuwa ba kaidi, zuba kawai yake yi. Idan za ta yi shekara 10 yana zuba, to wannan jinin fa ba yankewa zai ba. Jini ne na ciwo, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana aikin maka, kuma baya hana mace ta je wajen mijinta. Amma da ka san da mace take yin jinin haila na kwana 3, sai ya tsallake da ita kwana 3, sai ya je kwana 6, ya tsallake da ita kwana 6, ya je kwana 9, duk bata daina ba. Ya kai kwana 12 bata daina ba, to ba 13 a haila. Idan ya zo 13, to wannan shine ake kira damul istihabati, wato jinin ciwo. Sai ta je wajen mijinta ta yi sallah, ta yi azumi, sannan kuma ta nemi magani, wannan ya zama jinin ciwo. Wannan shine bambancin jinin haila da kuma jinin istihaba a musulunci. So kafin mu rufe karatun da addu'a, ina son dan ja mana kunne. Dan jan kunnen zan yi mana shine, Malam Abdul, Malam Ahmad, kamar yadda Allah Ubangiji ya ba ku iko kuke halartar makaranta, to ina ba ku shawara da ku dage, kada wani abu ya zo na rayuwa ya ba ku sha'awa ku ce za ku je ku aikata wani abu na rayuwa ba ku zo makaranta ba. Kaga rashin karatun nan, duk abin da ka gani a duniya ya taɓarɓare, wallahi babu abin da ijawo musulmi shi illa ya tsaya ya yi karatu, ya san Allah, ya san annabi, ya san me Allah ya ce, ya san me annabi ya ce. Wannan ce ta jawo mana kowace irin taɓarɓarewa. Duk wata lalacewa da kake gani, ba abin da ya jawo illa irin wannan jahilci da rashin sani shine shuma gaba a cikin kowace irin barna a duniya. Don wannan nake cewa to mai salati mu gaisuwa ga annabi.
Yawwa, Zulaihat kenan.
Na'am.
Wato Zulaihat, a koda yaushe son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata.
Haka ko?
Sosai ma kuwa, kawai dai ni abin da nake tunani guda ɗaya ne. Na san yau da gobe a kwana a tashi, wata ran wani zai iya zuwa da kina ganin kamar ya fi ni wani abin ya zo ya ƙwace minki.
Ko kaɗan haka baya cikin zuciyata, saboda kai na zaɓa kuma kai nake so kuma kai na ji na gani kuma na san kai ma haka ne.
Gaskiya na ji daɗi sosai Zulaihat da irin soyayyar da kike nuna min. Ko da yaushe ina tare da ke manta nake da komai a rayuwa. Wato Zulaihat, akwai wani abu da yake faruwa. Kin san yanayi irin 'yan mata da suke shiga gidan matan aure. Gaskiya saboda wannan hirar da suke ji a gidan matan aure yana jawowa in yarinya ta fito sai ke gaba ɗaya ta canza, ita kawai tana sa buri a rayuwarta. Duk da dai na san ke ba haka kike ba. Kawai dai ina faɗa ne saboda a kiyaye saboda gaba.
Haka ne, na kuma ji daɗin maganar da ka faɗa min. Insha Allah kuma zan yi amfani da shi.
Na gode sosai. Yauwa, sai batun bayan layi da kike bi. Akwai wasu gayu a wajen, duk lokacin da kika zo wucewa hankalin su yana kanki. So na san dai akwai abin da yake ransu, to lala inda da hali dai ki ɗan canza hanya ko da ta ɗaya layin ne sai ki dinga bi ko?
To shikenan, ba damuwa, ka san da ban sani bane, dan inda na san da baran dinga bin ma wannan layin ba. Amma insha Allah za a daina.
Na ji daɗi sosai, dama ke ba za ki sani ba, ni ma dan ina son ki ne nake bibiya har na gano haka. To ni yanzu zan koma saboda na ji ana kiran sallan magariba. Ya kamata na je ne sallah. Sai gobe kenan zan ce ko sai an kwana biyu.
A'a, wani in an kwana biyu? Ai kai ma ka san ba zan iya haƙurin sai an kwana biyu ba. Goben dai.
Ni kaina na faɗa ne kawai, amma ba wai dan ina son hakan ba. Zulaihat kenan. To shikenan, ba damuwa. Ai ke ce. Bye bye.
Sannu malam.
Yau barka.
Yau a taimaka min da abin da zan ci, tun jiya ruwa kawai nake ta sha. Na rasa abin da zan ci, yunwa nake ji.
To ba ma ruwa ba, shanye ma teku ma. Ka shanye teku ko maliya. Kai ban Allah, ga ƴan uwanka nan nakasassu suna sana'a iri-iri, sai kai ka ce ba za ka yi sana'a komai ba. Ba abin da zan taimaka maka. Sha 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 kawai. Sakarai.
Taimaka min, taimaka min. Tun jiya ban ci abinci ba ne.
Kar ka ci, kar Allah ya sa ka ci, kai ta zama da yunwa. Mara mutunci. Sha sha sha. Sakarai. Na gaya maka, sakarai sha sha sha. Ka je ka yi sana'a in za ka yi. Shi yasa ma nake godiya gwamnati take kama irin ku. Saboda kun nuna cewa ku kun mai da ma bara sana'a. Yanzu nan kana da mota ta haya, kana da gidajen haya, ƙarshen ta. Malam, me ya kawo ƙofa gidana? Ka zo ka zauna a ƙofa gidana. Me dalili da ya kawo ka?
Na zo ne na baka haƙuri kuma ne maka nasiha. Ka daina wulaƙanta mutane. Duk yayin da almajiri ya zo gurinka neman taimako, idan babu ka bashi haƙuri, amma ba ka dinga gaya ma baƙan magana ba. Kai ma ba wayanka ne ya baka arzikin nan ba, ko baka san ƙarshen ka ba.
Kai, ni ƙarshe na mai kyau ne in Allah yadda, kuma kai daƙiƙi sakai wanda baka da ilimin addini, baka da na zamani, ka zo ka ce wai ni za ka zo ƙofa gida ka ce za ka yi min nasiya. To in ma kai maye ne, kurwata ta fi ƙarfinka, don in gaya maka, kuma zan gaya maka, duk sannan sake ganin ka a nan ƙofa gidan na, wallahi sai na ma duka, sannan in yi wa 'yan sanda waya zo su kama mun kai a ji a tsare mun kai, sai ma na sai an sai lokacin da na dube ka. Ka ji na gaya maka, daƙiƙi kawai sakarai. Ka ji abin da na gaya ma ko? Ka ji ko? Ni na fi ƙarfinka, in ma kai ma ne na fi ƙarfinka, kurwata ta fi ƙarfinka, don in gaya maka, sakarai. Tashi ka bani waje, ka bar mun ƙofar gida, kuma idan na fito daga cikin gida na kuma ganin ka anan, wallahi sai ka ga ina zan maka, sai na ci maka mutunci inda ba ka tsammani. In kai maye ne, ka ci kanka.
Ka fita ka tafi inda za ka, kar ka yadda in fito in sa ganin ka a nan ƙofar gidan. Za ga inda zan ma, wallahi sai na tattaka ka. Na ci maka mutunci.
Tafiyar ajali ce.
Sannu labaran. Labaran, wannan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, labaran.
Hansatu, ko ina na ciwo yake yi, ko ina na ciwo yake yi. Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
Sannu labaran. Allah ka tsagaita bawan Allah lalurar nan. To ko faro-faro zan kawo maka ka sha ne, labaran?
Ni ba zan ci komai ba. Ba zan ci komai ba. Mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi, Hansatu. Mutuwa zan yi, Hansatu. Ni mutuwa zan yi.
Ba za ka mutu ba, labaran.
Ba zan sha komai ba.
Sannu. Allah ka tsagaita maka. Allah, Allah ka tsagaita bawan Allah na wannan lalurar. Allah ka tsagaita masa. Sannu. Tashi ka sha rubutu.
Ba zan sha komai ba.
Ka daure labaran, ka ɗan tashi ka sha rubutun nan.
Ba zan sha komai ba. Nan na ciwo yake, Hansatu. Nan na ciwo yake yi. Wayyo Allah na. Wayyo. Wayyo, ciwo yake yi, Hansatu. Ciwo yake yi. Inna lillahi wa inna raji'una. Inna lillahi wa inna raji'una. Wayyo. Wayyo Hansatu. Wayyo.
Inna lillahi wa
Nan na ciwo yake, Hansatu.
Sannu.
Nan na ciwo yake, Hansatu. Wayyo Allah na. Wayyo.
Sannu labaran.
Wayyo. Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un.
Wannan shine ka'idar da mai azumi zai bi ya zama azumin sa ya inganta bai lalace ba. Sai mu salati goma gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallama taslima sallallahu Muhammad. Alhamdulillah.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Mahaifinmu ne ba shi da lafiya. Mun kai shi wajen masu magunguna da dama. An ba shi magani ya sha, an shafa masa. Amma gaba ɗaya abin sai godiyar Allah.
Amma dai Malam Abdullah, ina ganin kamar al'amarin nan zan ce kamar an ɗan yi wauta a ciki. Yaya za a ce mahaifinku ba shi da lafiya amma ba za ku gaya min ko ban yi masa komai ba, ko ban ba shi komai ba, ko ba ni da abin da zan ba shi ya zama masa sandin ya samu magani? Ai ya kamata a ce na je na dubo shi. Ya kamata a je a ce na je na dubo shi saboda me? Saboda ku ɗalibai na ne, kuna da haƙƙi a kaina wanda ya kamata in sauƙi.
Haka ne malam, mun yi laifi amma a yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa.
Shikenan, wannan ta wuce. Yadda za a yi, Malam Ahmad, idan kun je sai a karanta Ayatul Kursiyu 11, sai a karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Kafin a karanta wa'annan sai a yi salatin Annabi guda 10 da kowace irin siga. Idan aka yi sai a tofa a cikin ruwa sai a bashi. Wannan abin da na faɗa, kowane irin ciwo a duniya maganin sa ne. Kowane irin ciwo a duniya maganin sa ne. In an ga an yi wannan ba a samu lafiya ba, to wani abu ne daga Ubangiji kuma da yake jiran bawansa da wani abu, kuma ba a isa a hana Ubangiji a hukuncinsa akan bawansa ba. A shafa masa da safe, a shafa da daddare, a shafa masa da rana, kaga kamar sau uku kenan ko yadda ake shan magunguna. To haka za a yi masa. Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Mun gode ma. Allah ya saka.
To shikenan, mun gode malam. A tashi lafiya.
Tafiyar ajali ce. Tafiyar ajali ce.
Wai ko Abdul, in tambaye ka.
Ina jin ki.
Wai ko Abdul, ina ka shiga ne kwana biyu bana ganin ka?
Wallahi Fati, mahaifinmu ne ba shi da lafiya.
Yana kwance sosai, rashin lafiyarsa ya tsananta. Sannan mun kai shi wajen masu magunguna da dama, amma abin sai godiyar Allah. Sannan bugu da ƙari mun maƙota sun kawo an jijjiƙa, amma abin duk gaba ɗaya sai godiyar Allah. Dan yanzu hakan da kika gani daga wajen mai magani muke. Mun dawo daga wajen mai magani mun kai shi gida. Ya samu bacci ne ma shine nace lalle sai na zo na same ki na gaya miki.
Yanzu da sai dai in ji a gari kenan.
Ba haka ba ne ba. Lokacin ka ma samu mutum ka zo ka gaya masa ne gaba ɗaya ba lokaci. Saboda yanzu gaba ɗaya rashin lafiyar mahaifin nan namu shine a gabanmu. Wallahi ba dama ma ka zo ka samu mutum ka ziyarce shi ka gaya masa rashin lafiyar nan, wallahi ba dama.
To Allah ya bashi lafiya. Idan na shiga gida zan faɗa musu, ni ma gobe da safe in Allah ya kai mu zan zo in duba shi.
A ya kamata sosai in kin shiga ciki ɗin sai ki gaya musu. Wallahi Allah dai ya ba baba lafiya.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya rabu, ni zan tafi. Sai da safen.
Allah ya tashe mu lafiya.
Amin.
Tafiyar ajali ce.
Kun san dai ni ne babba ko?
Eh, mun sani.
Kuma dai kun ga yadda yanayin jikin baba ya kasance.
Gaskiya ne.
Kullum abin gaba yake baya ba.
Kana rashin lafiya baba tana tamun da hankali, ko bacci wannan iya yi.
Gaskiya ne yaya. Kullum kuna magana da rashin lafiyar baban nan, wallahi ƙara tayar min da hankali kuke yi. Yanzu nan sai ku sa ni kuka.
To ya zami. Kawai dai abin da nake so da ku shi addu'a ya kamata mu dage mu dinga yi wa baba. Domin wannan rashin lafiyar tasa addu'a kawai yake buƙata ba wani abu. Allah ya ba shi lafiya.
Gaskiya addu'a ita ce dama akan gaba. Allah dai ya ba baba lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya baba.
Allah baka lafiya.
Allah ya ba shi lafiya.
Tafiyar ajali ce.
Ina zuwa haka da sassafe?
Ai wallahi an ga miki Fati, tashi ne da safe jikin na duk sai a hankali.
To.
Sannu baba. Allah ya baka lafiya baba.
Wayyo Allah. Wayyo Allah. Wayyo.
Sannu labaran. Ame wannan cutar ta baban naku anya zai tashi kuwa?
Salamu alaikum. Ahmad? Ahmad? Wai me ya same ka ne kwana biyu ne nake ganin ka gabaki ɗaya ba yanayin da na san ka ba?
Salamu alaikum. Hauwa, lafiya kika sa shi a gaba kike kuka haka?
Ai dole in yi kuka Umma. Kin ga halin da babanmu yake ciki. Ko motsi fa baya yi.
Yanzu dai ku bari maganin nan ya jiƙu sai a bashi ya sha.
Allah ya tashi kafaɗinka baba.
Amin ƙanwar mu.
Ni na ka gunga kun ba baba maganin nan ya sha ya tashi.
Ku bari maganin nan ya jiƙu, saboda tsoho mai magani ya ce a bari ya jiƙu maganin nan.
Maganin nan ya jiƙu, ku daure ku bashi ya sha.